الضالين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. A kullum babu abin da za mu yi wa Allah sai godiya, godiya kala-kala, kamar yadda ya gode wa kansa da kansa, tunda ba za mu iya gode masa ba sai da abin da ya gode wa kansa da kansa, shine alhamdulillah. Da ya raya mu, ya kawo mu a irin wannan rana mai albarka, ranar da muke taruwa a wannan unguwa mai albarka ta Kwajalawa, wadda unguwa ce a cikin wannan ƙaramar hukuma mai albarka ta Ungogo a wannan jihar mai albarka, jihar Kano. Kuma a wannan gida na ɗan uwa masoyi, abokin gwagwarmaya, kuma ɗan zawiya, da mun zo muna cewa gidan Malam Arabi. To bana sai canji ya zo na ci gaba, za mu ce Alhaji Malam Arabi. A wannan shekara ta Bature kenan za a ce ta 2025, Allah ya azurta shi da zuwa aikin haji. A shekara da ta gabata kenan ta hijira ta 1446, Allah ya azurta shi da zuwa sauke farari. Mana taya shi murna ƙwarai da gaske. Kuma yau Litinin, a muna 28 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447 daidai, wacce haihuwar manzo Allah kuwa yau shekara 1500 daidai. Wannan da Allah ya nuna mana wannan, Allah mun gode. Kuma haka a wata na miladiya muna watan 10, wato watan Oktoba kenan. Yau muna 20 ga watan Oktoba a wannan shekara ta miladiya ta haihuwar Annabi Isa, shekara ta 2025. Kuma alhamdulillah, ɗan uwa, muna jin daɗi yanda mutanen waɗannan nahiya, tun daga maganar Kwajalawa, Rangaza da sauran waɗannan garuruwa, inda suka yi wa ɗan abin da muke misaltawa na menene maulidi. Wallahi muna godiya ga Allah yanda suke zuwa suke ba mu goyon baya, suke nutsuwa. Kuma kamar lokacin da aka fara wannan zama, dama muka gabata muka ce mu mu san maulidi mu zauna mu kama sunan wane mu zaga ko mu buge da raddi ba, kurin tarihin manzon Allah da baitoci na lamarin Annabi. Yau gashi dattijan wannan unguwa da masu sarauta da malamai da sauran jagorori, har mu ji nauyin ma yin jawabi a gabansu saboda sun girme mu, sun fi mu, kurin dai saboda lamari ne na ainihin manzala. Daga kowa za ka iya ƙaruwa. Shi idan za a yi magana a lamarin manzala, kar ka raina wanda zai faɗi abu.
Kamar da yadda kake ganin dattijo, in ƙaramin yaro ya ba shi hadiyar kuɗi zai karɓa da gode, ba zai ce ai kafin a haife ka na kama kuɗi ba. Eh, matashi ɗan shekara 20 ya samu dattijo ɗan shekara 60, 65, matashi zai wuce ya ɗauko ta naira dubu dubu kamar 10 ko 20 ko 100, ya ce baba dattijo ga wani, ce Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka. Kaga ya karɓi ƙari, ba zai ce ai yaro kafin ka riƙe kuɗi na riƙe ba, saboda harkar duniya ce. To annabi ya fi komai, ya fi kowa an ba Allah ba. Shi yasa in dai ka cika masoyin manzan Allah, in dai ka cika masoyin annabi, da an ce ma manzan Allah za a faɗa, saurari kullum ya zama sabo a gare ka. Muna bibiyar masu sharhi akan adabin Hausa, suna sa tarihi, su sa waƙoƙin mawaƙa da wasu ma ba sa duniya, amma duk sanda za su irin wannan program ɗin kamar sabon shiri ne, sai a ta maimaita ma waƙoƙin da daman kaji su, kaji su, kaji su, amma sai ka ji an sake sawa ana sharhi a kansu. Sati mai zuwa ma ko gobe sai ka ji wani gidan rediyon su ma irin wannan ɗin suke. To ballantana kuma wanda daman addinin gaba ɗaya ya ta'allaka da duban rayuwarsa, mai ya aikata, mai aka yi a gabansa ya shiru, me ya ce kuma a yi. Shi Allah ya ce makalla, ya ce mu bi. Ayoyi ga sanan barjak a cikin Alƙur'ani magana suke akan lamarin manzon Allah. Ko Allah ma sai da ya kawo harafi na rantsuwa kuma ya kawo tahqiqi, ya ce a cikin manzan Allah akwai koyi a gare ku ga wanda yake sa ran sakamakon gidan lahira, yake sa ran sakamakon Allah, wanda ya ambaci Allah da yawa. Sannan wata aya sai da Allah ya kawo in ɗin shar'iyya kuma ya kawo jawabin shar'i, wa in tu'i'u. Kaga in ɗin shar'iyya ce, in kun bi shi, sai Allah ya kawo jawabin shar'i, sai ce ta hatadu. Daman in ɗin shar'iyya tana yin jazama a ainihin fi'ilin farko, haka ma fi'ilin da ya zo zai na gaba. In ta ƙum a ƙum, in ta jalis a jalis, in ta takallam ukallim, haka ne. Wa in tu'i'u ta tadu, in kun bi manzan Allah za ku shirya. Wallahi yanda muke jin daɗin al'ummar wajejen nan, kai ka ce daman a gidan Shoman Tijani suke gaba ɗayansu suka dawo nan. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzo Allah da salati da tasalimi da yabo. Maulidin mu ba kwana ake ba, awa ɗaya ce da ɗan motsi, abin da aka ɗan tattauna a yi addu'a a tashi. Hatta wannan usulubin taɓa kalashi ɗin na maulidi, wato mun daɗa jaddada shi ne saboda wani usulubi ne na kira zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah. Saboda dama shi wa'azi ba a ajiye ma wata ƙa'ida cewa ga yanda za ka yi ba, an sakan ma abin itlaqan. Allah ya ce udu ila sabili rabbika, sai ya ce bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Wato dabara ta rage wa mai shiga rijiya, in ya ga dama sa kuranga kuranga, in ya ga dama ya idira, in ya ga dama ya sa matattakala. Shi ne wa'azi an sakan masa a wani zamani yake da susuwa yake. To mu sai muka fahimci maulidin nan ne a zanna a tarihin manzon Allah, a yaban annabi, a takaita a tashi. Muna cin nasarori da yawa a wannan usulubi. Kuma a nan ma nake amfani da wannan dama, yana da kyau masu sauraron mu na nesa su daɗa modernizing ɗin usulubin isar da sako, musamman inda ka je inda ba a san ma me maulidin ba. Ka zo kana ta kiɗa ragajab ragajab, DJ kawai kamar harkar 'yan iska. To wani akwai gyara.
Akwai gyara a ciki. Ko a ce ana cakuɗuwa maza da mata ita ce rawa a wurin maulidi. To kaga wanda za mu yi ke maulidi zai ce da kaga su nan, kaga su nan, kaga ka kuma wanda bai san ka ba. Kai dai da ganin waɗannan dattijan da suka zo suke jiran mu suke wai kamar wasu mutane, kamar wani babban mutum ai ni yake jira ka ga wani al'amari. To wallahi da wasa suka gani, da sun zo sun ga wasa, babu yadda za a yi su zo saurare mu. To da Allah muna kiran masu maulidi, ba mu hana yaban manzon Allah da kayan sauti ba, ba mu da ƙarfin da za mu ce mun hana yaban annabi da kayan sauti. Amma yaban annabin, me ka faɗa kai mai yaban annabi? Ka yi dan zatin Allah, kuma ka san me ka faɗa a annabi, me haƙƙin annabin, ka san me ake faɗa a annabi. A bayan wani lokaci da muke faɗa, ba ma kawai ce da magana ake gaya wa Allah kullum. Da mu tuntuni muke ta bayani irin wannan. Ɗazun nan nake wani jawabi, hadisi zan fassara na alharbu khud'a. Kaga da yawa malamai in Hausa ba ta ratsa ka ba, akwai Hausar da ka faɗe ta ta tashi daga inda take ta canja ma'ana. To irin wannan nemo mai ma'ana a janabin manzala ko hadisin manzala. Na yi bayani ne ɗazu na wani minti 10 a wani guri, yake cewa alharbu khud'a, yaƙi ɗan dabara ne. Amma kaga da yawa da Hausa ba haka ake faɗa ba. Alharbu khud'a, sai a faɗi wata kalma ba irin wannan ba. Yaƙi ɗan dabara ne, tunda al'amari ne na manzo Allah, yaƙi ɗan dabara ne. Amma kaga wancan Hausar ai in ka fassara ba Haushe wannan, ita tana fassara 419 ne ba. Waccan fassarar 419 take fassarawa. Na faɗi wannan kwanaki ba duk kwana 3 ba, na kawo irin wannan cewa idan mun zo siffar manzala na cewa azimul hama, yana da azimul hama, manzala yana da babban kai, shine fassarar ta da Hausa. Manzala kansa babba ne, manzala yana da babban kai, ba ƙaramin kai ne da manzala ba. To tun da ya danganci annabi, ba za ka ɗauko kalmar girma ba ka fassara wannan a janabin annabi. Saboda Bahaushe, idan yanzu Malam Zubairu ne, na ce Zubairu yana da babban kai misali, aka yana to zan canja ce Zubairu yana da girman kai. To girman kai da Hausa yana da ma'ana biyu. Zubairu yana da girman kai, kaga ta canza ma'ana. Muna wasu shekaru baya muna karantarwa a gidan Shehu Malam Hassan Gawuna, muna koyar da ɗalibai shekarun da yawa. Wani sai ya rubutu da zai kawo tarihi. Akwai wata mata a zamanin manzo Allah, Makhazumiya, ‘'yar ƙabilar Makhazumu ce, ta yi sata, katifa ta sata. To ‘'yar manyan mutane ce ita wannan mata. Sai aka zo gaban manzo Allah da ita. To abin da ta sata ya kai kima, za a yanke mata hannu, za a yanke mata hannu. Sai wasu suka yi kunzumi, suna so su zo su ba da kaman su yi ban baki, su ba da baki. An san ba da baki, duk da majalisar gidan na Zazzagawa ne, yawa gidan na Zazzagawa ne. Wani lokaci shi ba Zazzagi in kai masa wasu sai ka bazara masa. Sai za su zo su ba manzan Allah baki, kamar za su yi lallami, kamar za a yi wata tuwa-tuwa a kawar da maganar. Sai manzan Allah ya ce wallahi da laufa ya faɗi sunan yarsa, ya ce in ita ce ta haka ba za ta yi ba ba ita, wallahi sai na yanke hannunta. To ita waccan mata Makazumiya, sunansu ɗaya da ‘'yar manzan Allah mashahuriyar, sunansu ɗaya a tarihi. Na fata kuna ganewa. Sunan ‘'yar manzan Allah nan, mahaifiyar Hassan da Husaini, matar Sayyidina Ali, da sunan waccan mata da ta saci katifa, ta saci wasu abubuwa a yanke hannunta, sunansu ɗaya. Kawai mai littafin sai ya ce wance ta yi sata za a yanke hannunta za wani manzan Allah. Kaga yara ba su san wannan ba, kaga akwai shubaha. To abin da duk ya danganci janabin manzala, saboda yanzu dole sai an yi karatun nan dalla dalla.
Saboda an zo zamani kawai mutum bai san kalmomin Hausa ba, sai ya faɗa ya ɗauko abu da sigar Hausa yake faɗa, shi kuma bai san a gurin Bahaushe wannan abin tana da ma'ana ba. Abin yana da ma'ana. Yanzu idan aka ce wane ya mutu a gidan mata, wane ya mutu a gidan mata, a ina ya mutu? To in kuma ya aka ce ya mutu a gidan maza ba? Wanda mutu a gida ya mutu, ko dai gidan mata ne ko gidan maza ne. Da ma fa duk fa wannan kalmar ko ce tana da ma'ana. Kuma in ka ce wani ya mutu a gidan mata, a gidan karuwai ya mutu, a Hausa ce. In kuma ka ce wani ya mutu a gidan maza, to a bursin ya mutu. To in a gida ya mutu, gidan nawa ne? Kawai ya mutu a gida. Nan dole ka da ka tawakkuli. Dan kace a gidan maza ya mutu, a bursin ya mutu. To ai mutuwar bursin din mata fi dama dama, ko ba ko an ɗaure shi ne da zalunci ko kuwa. Amma wani ya mutu a gidan mata, yau ta ga abin da zai lissafa ba. To irin wannan a Hausa da yawa, wato idan ka rayu a karkara, kamar mu da dama a karkara muka rayu, in an ce kana son ka ji Hausa full, ka tafi karkara, ka tafi karkara, za ka ji Hausar da wani na ji a masa kwanaki ne ya zo, wani da karkakaran ma ya zo yana tambaya wani abu, ne ce to ka je ka nemi ta tariɗa da ita za ka haɗa kaza. Sai ce ta bai san ta tariɗa ba. Nace kana karkara ka je baka san ta tariɗa ba? Abu duk gashi nan a ƙauye da yawa, ta tariɗa tana da yawa. To saboda haka saƙon da wani zai ce bai san ta ba nan. To wata ciyawa ce a ƙasa dai, wanda ya san nonon kurciya zai iya fahimtar ta tariɗa kamar nonon kurciya. Na'am, a shi ma baka san nonon kurciya ba? La ilaha illallah. To shi kenan, ciyawa ce dai a ƙasa. A tsaya nan mu shiga cikin abin da muka zo yi, ba a wasu muka zo koyarwa ba, wasu muka mu tattauna a janabin Sayyidina Rasulullah. Bari mu waƙe manzo Allah a cikin ƙasa'idu na Maulidi, a maimaita mana wannan baiti. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. صل على من أمروا لم يدره والسور من نوره والسور مدح له من العلي. صل على من أمروا لم يدره والسور من نوره والسور مدح له من العلي. صل على من أمروا لم يدره والصور من نوره والصور مدح له من العلي.
صل على
من أمروا لم يدره والصور من نوره والصور مدح له صل على من عمر لم يدره والصور من نوره والصور مدح له من العلي.
من العلي. صل على من عمر لم يدره
والصور من نوره والصور
وله له من العلي.
صل على من سجد لنوره إذ بصر الأملاك رب أحكم آياته في الأزل. صل على من أمره به والصور من نوره
والسور وله له من العلي.
صل على الاثنين رمزة كل اثنين وسره في اثنين وذاك سر أزلي.
صل على
من عمر لم يدره والصور من نوره والصور
وله له من العلي.
صل على البشير حين أتى النذير بقدره الكبير والتودل محمل.
صل على
من عمر لم يدره والسور من نوره والسور
مدح له من العلي.
صل على محمود محمد ذي الجود ومن بئي سهودي وأين سر ينجلي.
صل على
من عمر لم يدره والسور من نوره والسور مدح له من صل على من عظم مولده حقا ورم السجه من مدر بفضل رب المذلي.
العلي. صل على
من عمر لم يدره والسور من نوره والسور
مدح له من العلي.
صل على من حضر مولده مهما ذكر يكون مثل من صبر بيوم بدر المرسلين.
صل على من عمر
والصور من نوره والصور مدح له من العلي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى آله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. To abin da ake neman mumini, kamar yadda Allah ya umarci muminai, ba iya ba musulmai ba, musulmi daban, sai ka samu promotion zaka zama mumini. Saboda akhbirni anil islami, akhbirni anil imani, akhbirni anil ihsani. Duk wani mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba, domin a cikin musulmai akwai munafukai, wanda duk ya zama munafiki ya cutar da manzo Allah, wannan ko yana sallah ko yana azumi, sunan wannan munafiki. Muzabzabina baina zalika, la ilaha illa la ilaha illa wa la ilaha illa wa idza laqul ladina amanu. Ko haka su ne wanda suke gasu da sallah da komai, amma munafikai ne. Allah ya raba mu da munafinci. Mumini, Allah ya ce kai mumini kai wa annabi salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu, wanda kuka yi imani. Kaga an yi imani, in tafiya ta ƙara kuma sai a ce to bayan imanin a ƙara, ya ayyuhal ladina amanu aminu, ya ku wanda kuka yi imani ku ƙara. To mai imani ne yake salati? Wannan baitin salatin annabi ne, shine salli ala man Umaru lam yadri. Kaga salatin annabi kenan. Ko yana muka tsaya mun yi maulidi, musamman mun yi wa annabi salati. Salli ala man Umaru lam yadri. Allah kai salati ga wanda Sayyidina Umar bai san hakikannin sa ba, shine Muhammadu Rasulullahi. Wallahi ba wanda ya san hakikannin manzo Allah sai Allah. Yasa kowa yana kan fata ne gwargwadon abin da ya samu. Salli ala man Umar lam yadri wa suwar min nuri, duk wasu mazahiru hasken manzon Allah ne. Wasuwar madahul lahu, duk surorin Alqur'ani tun daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa min aljinnati wan nasi, gaba ɗayan su yaban annabi suke. Da wanda ka gane yaban suke kamar su yawan wa'in naka la ala khuluqin azim, su rafana laka zikraka, su zumma da na fata dalla, ya ayyuhar rasulu da sauransu. Da wanda kuma ma ko da kalmar Fir'auna da ya ce wa ana rabbukum al'ala ka faɗa, to su nassoshin yaban annabi suke. Domin Allah zai ba akazahu Allah na kala al-akhirata wal ula, domin Allah ya yi biji-biji da Fir'auna, kamun farko da ƙarshe na azaba. Me yasa? Me hikima? Me ya kawo sababin aka hallaka Fir'auna, aka timurmasa shi? Ya ƙi annabi Musa. Annabi Musa da so yake ya zama ɗaya daga cikin irinmu. Kaga ashe tun da Fir'auna Allah ya biji-biji da shi, ya ƙi sallama annabi Musa ne. To annabi Musa kuma gaba ɗayansa shi fata yake zama ɗaya daga cikin al'ummar manzon Allah. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu.
عليه صلاة
الله ثم سلامه صلاة ترقينا
إلى الذكر والهدي.
Tamanna kalimullahi, wanda Allah yake zance da shi, yayi buri.
Law kana wahidan, ina ma shi ɗaya ne, yana daga cikin mutum ɗaya, min ummata khairil khalqi, daga al'ummar fiyayyar halitta. Kai, mun taɓa ka zo a cikin al'ummar manzan Allah, annabi, manzo, mursali, ulul azab, kuma kalimullah. Fata yake zama ɗaya daga cikin al'ummar manzan Allah, saboda ya leka cikin Attaura ya ga duk gara ɓasa da bonanza da komai da ake bai wa wasu al'umma, mu aka ba. Kuma Allah sai da ya buga mana sanda ya ce kuntum khayra ummatin. To kaga can Fir'auna ya ja ne ya ki sallama Annabi Musa. Annabi Musa ko da ya ce yana so ya zama irin mu ma. To kaga hashe kenan kawo kissar Fir'auna da yanda aka yi za ta koma yabo ne ga sayyidina Muhammadu Rasulullah, shine madahul lahu min al-ali. Salla ala man sajadan li nurihi iz basarat amlaqu rabbin hukimat ayatuhu fil azali. Salati dai ya tabbata ga manzon Allah. Allah kai salati, salla ala man sajadan li nurihi iz basarat amlaqu rabbin hukimat. Wato salli ala, Allah kai salati gawa man sajadat amlaku rabbin, wanda mala'ikun Ubangiji suka yi sujada, linurihi, ga hasken manzan Allah, iz basura, lokacin da suka kalla hasken nan, ukimat, da suka ga an kyautata, ayatuhu, mu'jizozinsa da surarsa da jikinsa, fil azali, tun azal Allah ya kyautata annabi. Annabi Muhammad ba shi da naƙasu. Duk wanda yake farautar neman naƙasu abin da ya shafi annabi, wannan mutum shine naƙasashe. Naƙasashe kenan. Kana neman naƙasashe, ko da yake ba ke naƙasashe yake cewa, maimakon kafin sai sa kaulasan. Daman ya iya wannan kira shi ba haushe. Duk wanda ya ga yana nemo wani tawaya a janabin abin da ya shafi manzan Allah, to wannan mutum shine nakasashe, domin shi annabi cikakke ne, al-insanu kamil kenan. Ukimar ayatu fil azali, an kyautata ayoyinsa tun azal. Salli alal isnaini, Allah ya salati ga ranar Litinin, yau kenan, saboda ranar manzo Allah Litinin din da aka zaba manzon Allah a sararanta duka suna komawa ne zuwa ga sayyidina Rasulullahi. Ramzatu kulli sinaini nuni ne na biyu biyu biyu. Wa sirruhu fi sinaini, sirrin manzon Allah yana cikin ranar Litinin. Allah ya haɗa mu da sirrin manzon Allah. Allah ya da mu albarkar manzon Allah. Allah ya biya bukatun mu albarkar manzon Allah. Allah ya tsare mu daga tuntuɓan harshe a janabin manzon Allah. Allah ya tsare imanin mu. Wa zaka sirrun azali, sirri ne na azaliya. Salli alal bashiri hina atan naziri bi qadrihi al-kabiri wal tubili mu'ammali. Salli alal bashiri, Allah kai salati ga Muhammadul Bashir. Inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran, kaga bashiri kenan, wa nadiran, kuma wada'iyan ila Allah, kuma bi idnihi, wa sirajan munira. To tunda ya ce mubashiran, sai Allah ce wa bashiril mu'minina, wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Wala tudil kafirina wal munafiqina ne ko wada'a za fa tawakkal ala Allah. To salli ala al-bashiri, Allah kai salati ga Muhammadul Bashir, manzo Allah kenan. Hina atan nadhir, lokacin da yazo yana mai gargaɗi, bi qadarihil kabiri. Salatin kaman guda nawa la wa annabi? Guda ɗaya ko 10 ko 1000 ko miliyan? Shawar Islam ya ce a'a, bi qadarihil kabiri, haka kadarihi kenan, gwargwadon matsayin annabin a gurinka Allah. Allah, kai ka san annabi, kai ka san kadarinsa, kai ka san matsayinsa. Allah kai salati gwargwadon kadarin annabi. Ba wanda ya san kadarin manzo Allah ko sai Allah. Bi kadarihi kabiri, a dalilin salatin manzo Allah da sirrinsa, wal tudili mu'amali, Allah ka bani abun buri na. Mu Allah ka biya mana bukatunmu, muna da bukatu jingim. Salli ala mahamudi Muhammadin ziljudi wa man ba'i shuhudi wa aina sirrin yanjali. Salli ala mahamudi, Allah kai salati ga Muhammadul Mahmud. Wato shahannan mu suna ƙaunar annabi, kuma sun koya mana ƙaunar annabi da ganin girman annabi. Sunan manzan Allah Shi yasa ƴaƴayensu galibi sai ga duk Muhammadawa. Wato wa asma'uhu ashkhasu ildati ko baitin shi ka duk sunan manzo Allah ya sa. Saboda an sami gida da sunan Muhammadu a gidan mutum ɗaya biyu, to bala'i ba ya sauka a gidan. Ni na san ɗan shehi, shehin Tijjaniya, wanda mutum ɗaya ne amma sunan manzo Allah kala uku aka sa masa. Sunansa Muhammad Ahmad Mahmud, Ahmad Muhammad Mahmud, dan gidan Shehu Tijjani ne. Ya lallazi suna uku ne da shi, kuma mutum ɗaya ne. Yana ne yana karatu, kanan sai dai Bashir ne. Sunansa Muhammad Ahmad Mahmud, yayansa kuma sunansa Muhammad Al-Amin, ɗaya kuma Muhammad Al-Murtala, ɗaya kuma Muhammad Al-Bashir. Wato duk sunayen ne ka ce waɗannan za ka tuhume su da ƙin manzon Allah? Ba ka kula da 'yan siyasa wanda ya wuce gabansu suke sa sunansa? Eh, ko ba ka ake ba? Kai ba a tafi gurin matasa, yaro ne ko wata sunansa ma Tsahiru misali, amma kawai da ya ga Beckham ya burge shi sai ce sunansa Beckham, ko Cristiano Ronaldo ne amma na kwajalawa misali, ko ba a samu ba kwaikwayo ba. To yanzu mu da shehannan mu ba su da wani suna sai sunan manzo Allah. Kai shi zai wani Allah ta'ala no, wato ta kai mai ɗauke ɗauke ne ya shiga gidansa, mai ɗauke ɗauke, mai ɗauke ɗauke sibaran na bayo. Eh, ko ga mamma wanda bai ajiye ba, in yana son ɗauka ka tabbatar eh kunya sai ta kammar. Eh, ba kwa san ai haske, kun kuso a zabga duhu, a dinga ruwa yam yam yam. To shine mai ɗauke ɗauke ya zo ya ɗauke ɗauke a gidan Shehu Islam. Da ya ɗauki abin da zai ɗauka aka kama shi, aka ce ya sunan ka? Yace sunansa Muhammad. Ya ce ai mai wannan sunan ya wuce ya ka tafi, mun ban maka, tafi je ka, mun ban maka, saboda ganin girma, saboda ganin girma. An gane yayi. Saboda ka salli ala Muhammad, Allah kai salati ga manzon Allah sayyidina Muhammad. Sunan manzon Allah ne, kuma mukamin ma da za a bashi sunansa Muhammad, Mahmudul Maqam. Wa min al-layli nafilatan laka asa an yi ba saka buka maqaman mahmudan, maqaman mahmudan ne, maqamal mahmudi sidi baban Qasim. Muhammadin ziljudi, annabi Muhammadu ma abocin baiwa. Ya Rasulullahi, ga kokon mu, ga kai, ga duran mu, ga ma komai namu, kuma har gobe Allah shine mudi, sayyidul wujudi shine Alqasim, Alqasim Abul Qasim, rabawa yake har gaban abada. Wa yudi ka yawman summa yawman lam yazal limadi yudinna wala wala yakasha ziljudi wa man ba'i shuhudi, mabubbuga ta shuhudin Allah, wa aina sirrin yanjali, asalin sirri wanda yake bayyana. To haka za mu takaita wannan saboda ba daɗewa muke ba. Za mu taɓa wata ƙasida kuma dai ita ma ta yaban manzon Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
يا ربنا
وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
يا ربنا وسلم على من
ولك الكرامة وشفاء. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما ولها سماء.
يا ربنا وسلم على من
ولك الكرامة وجب لم يساوك في علاك وقرها لسنا منك دونهم وسناء.
يا ربنا
سلم على من هو للخلق رحمة.
وشفاء.
إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أنت مصباح الفضل فما تزر إلا عن ضوئك الأضواء.
يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء. أنت مصباح كل فضل فما تزجر إلا عن ضوئك الأضواء.
يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء. لك ذات العلوم من عالم الغيب ومن آل آدم الأسماء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم تزل في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء.
يا ربنا
سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. ما مضت فترة من الرسل إلا بشر القوم بك الأنبياء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وتباهى بك الأصول وتزمو بك ألياء بعدها ألياء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وبدأ الوجود منك كريم من كريم آباء الكرماء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
نسب تاسب الأولى بأولاك قلد لها نجومها الجوزاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
حبذا إكد سودد وفخار أنت فيه اليتيمة الأسماء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ومحيا كالشمس منك مضيء أسفر عنه ليلة غراء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ليلة المولد الذي كان للدين بيومه وازدهاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وتوالى البشر الهواتف عن قريب ولد المصطفى وحق الهناء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وتداعى إيوان كسرى ولولا آية منك ما تداعى البناء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وغدا كل بيت نار وفيه قربة من خمودها وبلاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وعيونا للفرس غار الفار كان لنيرانهم بها إطفاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
مولد كان منه في دار الكفر وبال عليهم ووباء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فهنيئا به لآمنة الفضل الذي شرب به حواء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
من لحواء أنها عمل العمل أو أنها به نفساء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
يوم نال بألف بن وعد من فخار ما لم تنله النساء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وعد قومها بأفضل مما حمل القول مريم العذراء.
يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. شمله الأملاك إن وضعه وشفنا بقولها الشفاء.
ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وتدلى الزهور النجوم إليه فأضاء بضوئها الأرجاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وترى القصور قيصر بالروم يراها من داره البطحاء.
يا ربنا وسلم.
وبدا في ردائه معجزات ليس فيها عن العيون خفاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
إذا أقول مرضعات قلنا ما في اليتيم عنا غناء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فهدره من أهل سعد فتاة قد أبلها لفقرها الربعاء.
يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء. أرضعه لبانها فسقرها وبنيها ألبانهن الشاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أذبح شولا إجافا وأمسل ما بها شائل ولا أدفاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أخصب العيش عندها بعد ما عليه إذ غدا للنبي منها جزاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
يا لها منة لقد ضعف الأجر عليها من جنسها والجزاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
حبة أنبتت السنابل والعزف لديه يستشرف الضعفاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وإذا سخر الإله أناسا لسعيد فإنهم سعداء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وأتى جده وقد فصله وبها من فساله البرهاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
إذا أحاطت به ملائكة الله فظن بأنهم قرناء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ورأى وزرها به ومن الويل لهيب تسلى به الأحشاء.
يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة غسله سوداء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ختمره يمنى الأمين وقرقود أما لم تزع له أنباء.
يا ربنا
أنا وسلم على من هو للخلق رحمة صان أسراره الكتاب فلا الفضل ملم به ولا الإفضاء.
وشفاء. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ألف النسك والعبادة والخلوة طفلا وهكذا النجباء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وإذا حلت الهداية قلبا نسأل في العبادة الأعداء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الأكبرات ولا هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A to Shehu Busiri a cikin hamziyan nan a gurguje, saboda muna da karanta huɗu ba a taƙaice da kuma Faidal Ahmadi in yayo, dan sai mu ce in yayo domin an yi mintoci da yawa yanzu. A bayan yayi da sunan Allah mai rama mai jin kai, Allah ya salati a bisa shugaba da aminci. Ta yaya annabawa za su kai ɗaukakar ka ya Rasulallah? Ya ƙololo wadda babu ƙololuwa samanta, ba su daidai da kai ba ya Rasulallah a cikin ɗaukakar ka. Hakika haske da ɗaukaka sun tsare tsakaninka da su, kaɗai dai suna misalta siffofinka ne su annabawa ga mutanenka, ga mutane. Su annabawa sun zo suna misalta manzan Allah ne kamar yadda ruwa yake misalto taurari daga sama. Kaga idan ka duba kwano an zuba ruwa a ciki, za a ga taurarin a cikin kwanon nan. Ba ai ba taurarin ba ne, yau hoton suka ɗauko. To saboda haka su annabawa sun zo su misalta manzan Allah ne.
Hakika kai ne fitilar dukkanin falala, babu wani haske da zai zo sai daga hasken ka ya Rasulullahi. Lallai ilimi na haƙiƙa daga Allah masanin gaibu, ilimi ya tabbata gare ka. Daga iliminka ne Allah ya sanar da annabi Adam waɗannan sunaye. Wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. To shine wa min hali Adam al-asma'u. Da Hausa dai muke karantowa waɗannan baitoci bayan mun ja Larabci. Baka gushe ba a cikin ɓoyayyun kasantattu ya Rasulallah, ana zaɓa ma tsarkaka, tsarkakan iyaye mata da tsarkakan iyaye maza. Mu a fahimtar mu ita ce cikakkiyar fahimta, ba ma magana Sayyida Amina da Sayyidi Abdullahi ba, wanda su ne jikin da ya kawo annabi duniya na jiki da jiki. A'a, gaba ɗaya tun daga annabi Adam har zuwa Sayyidi Abdullah, tun daga Sayyida Hawa, Nana Hawa, har zuwa Sayyida Amina, sai da Allah ya zaɓa ya darje, sannan ya sa sirrin annaba a ciki. Saboda haka mu a gurin mu tuntuni magabatan manzan Allah ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne, kai ta faɗa har bakin kai ɗaɗi. Ehe, yawa ka kai su wani waje kuma ka ce kana neman ceton annabi, wannan wauta ta kai wauta. Eh, ina jin dai da gatari aka sha mutum ko? Zan dai ba da gatari aka sha mutum ba, ka ce kana neman ceton ɗa, amma kuma kana so ka tura magabatansa wani guri. Awa mala, awa mala, Allah ya tsare mu da fitina. Karatun nan a guje shi, a guji jinsa, ba shi da wani amfani. Eh, wato wani yana cewa sarki ɗan sarki jikan sarki. Eh, ka ji ba kirari yake, sarki ɗan sarki jikan sarki, ubangijin kilishi, uban jakadiya. Sarki ɗan sarki jikan sarki, ubangijin kilishi, uban jakadiya, kiran gaba da muna zuwa. Eh, da ta wala ta ji sarki ai biya wannan. In an tashi wani kuma shekara 9 daidai da wata 9 daidai da kwana 9 da sa'a 9 ana yaƙi ba kashe ko ɗan kaza ba. Ka san ƙarya ce wannan. Saboda haka a ce ba ka da waɗanda za ka caccako ka binciko sai rashin ladabi a janabin magabatan annabi, ka ce wannan abin addini ne, wallahi da walakin akwai dai aikin da ake yi. Akwai aikin da ake yi. Eh, akwai aikin da ake. Allah ya tsare mu. Saboda haka yana cewa ana zaɓa ma tsarkakan iyaye maza da mata. Babu wani zamani da yankewar annabawa za su tafi sai sun baiwa al'ummar su labarin zuwan ka ya Rasulullah. Zamunna suna alfahari da kai kuma suna ɗaukaka bayan ɗaukaka a cikin al'umma. Wani babba ya bayyana daga babba, magabatansu manya ne, sai da wujudi kenan. In an zo tawadu an ce babba ɗan babba jikan babba, sai ce zaka Yusuf, eh, zaka Yusuf. Zai gashi annabi Yusuf ɗan annabi Yaqub, annabi Yaqub ɗan annabi Ishaq, annabi Ishaq ɗan annabi Ibrahim. Shi kuwa annabi Ibrahim ɗin yana daga kujerar manzan Allah da yin an yi ƙasa sai shi. Eh, daga kujerar manzan Allah kan in an yi ƙasa da an laluba, to annabi Ibrahim za a samu. Daga nan an sake laluba ga sai a samu annabi Musa. A cikin wa za ka zana minan nabiyina mithaqan wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum, ai ba annabi Yusuf ma a ciki. Amma annabi saboda tawabu sai ya ce ai babba dan babba jikan babba Yusuf kenan. To ta ina Yusuf ya samu daraja in ba Qur'ani ba? Qur'anin wa aka sauka wa annabi Muhammad ne. A cikin littafin annabi Muhammad ma ga Yusuf, annabi Yusuf. Saboda haka kiyaye tawadu'un manzo Allah ne. In annabi yana babin tawadu, kai hankali. Na sha faɗa, Allah ramma gangaren ya ce Allah ramma ya ce ɗan ƙolodi, ɗan ƙolodi. Allah ba sa faɗa haka. Aramma, aramma, kaga aramma ma ke ja aramma, aramma, sai ce a ƙolodi. Tawadu ne. Yanzu ƙola suna ƙofar gida su sun yadda ƙolo ne. Ai na sha faɗa, ɗan ƙolon da yake fita Gajimaren yunwa, bara tili, karatu danki da ka cika rage gara ka cika kwan a hannun Allah. Dan kolo kawai sai shigo gidan Allah ma yana ina kolo, ana magana da kolo. Mata malam ta cewa ce da jiya na ji sun haɗu da abokansa na kwami, na ji ya ce shi kolo ne. Ana magana da kolo, ai kwa zai kolo. To sai ne fa abin da zaka ji ana ba manzo Allah siyada siyada, wasu na cewa ai ga wanda ya faɗa, ai ga yanda ya faɗa, ga yanda ya faɗa. To annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne, amma duk darajar ya wuce ta. Daraja ce wadda kake tsammanin ɗaukaka da kyawun da tsarkinsa, wadda tauraruwa da ake kira Joza'u ta rataye wannan matsayi. Madalla da wannan rataye na shugabanci na alfahari, wanda kai ne kwarmar tsakiya a cikin zirin nan na annabawa. Annabi ne kwarmar tsakiya, ya timatu. An san tsakiya yi, akwai tsakiya, akwai murjani. Magabatanmu duk sun yi mu'amala da shi. Yanzu nema kake za ka wani abu da sai dai ka je kasuwar Kurmi gurin kayan mutanen da. Tsakiya wani abu ne da mata suke sawa a yi wani kwandakiken abu babba, ita ce uwar tsakiyar. To yana shabbahawa ne cewa magabatan manzan Allah tun daga annabi Adam, annabi Shisu, annabi Idrisu, zuwa har annabi Ibrahim da annabi Ismail, da to annabi ya biyo silsilar su, amma wannan tsakiyar annabi ne kwandagenta, annabi ne kwandagenta, kwandage ake kiran wannan abu. To yatimatul asma'u, wato an ce yatima abu tilo fardi wanda lam yuqassama, mafi kyawun hasken fuska fiye da rana yake ƙyalƙyalawa daga gare ka, wanda dare mai haske ya ɗosana ne ta cikin hasken ka daren 14 na wata. Daren haihuwar manzan Allah ya zama alfahari da wato murna ga addini. Addini ya samu alfahari, domin da ba dan manzan Allah ba babu addinin. Sai da manzan Allah ya zo addini ya zo. Bada wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fasharaqatul arja bi dal'ati ahmadi. Ya bayyana duniya duhu ne da zalunci. Na manzo Allah ya kawo irin wannan sai yake na larabci, az-zulmu zulumatun, zalunci dufai ne, shine badawu bi qaul ardi zulmun wa zulmatun fa asharaqatil arja. Take sasannin duniya sai suke haske da me? Sai ce bidal ati ahmadi, saboda kullowar manzan Allah. A haihuwar manzan Allah sai ga bisharori ana ta samun hawatif. An ce hawatif, muryoyi ta ko'ina ana an haifi manzan Allah. Dabbobi su magana, bango ya magana, bishiyoyi, duwatsu, a ji magana ba da gaba ba da yamma ba da kasa ba da kasa ba, ana cewa an haifi manzan Allah. Shine wata walad busharal hawatibi. Me suke faɗa? An ƙar wulidal Mustafa, hakika an haifi Muhammadul Mustafa. Kai, farin ciki ya tabbata. Sai ga katangun Kisra sun kekkece, ba dan ayoyi na alamun zuwanka ba, wannan gininnika an yi musu gini na mahadika ture. Amma da annabi tun yana ciki sai ga gininnika sun daddatse, kamar yadda in lokaci ya yiwu za mu samu a cikin littafin Faidul Ahmadi. Sai ga shi gininnikan sun daddatse, sun kekkece. Ƙoramar da take gudu shekara dubun dubata ta kafe. Wutar da aka kunna shekara 1000 ta tsafi bata mutu ba, amma da bayyana madala sai ta mutu, saboda gane wani abu ya zo. Kowane gida na wutar cikin gidan Farisa sai ga shi suna cikin bakan ciki saboda wutar ta mutu. Ga ƙoramar Farisa ta kafe. Shin kafewar ƙoramar nan dalilin mutuwar wuta ce ƙoramar ta ƙafe, ko kuma dalilin kafewar ƙorama ce wuta ta mutu? A'a, ba ɗaya bare kanwa biyu. Bayyanar zuwan manzo Allah ne, bayyanar zuwansa ne, abin haihuwa ne. Shine mauludin kana min fi dali'il kufri wa balun alaihim wa. Abin haihuwa ne, tauraron kafirci da yake sharafi ya gamu da takansa, ya shiga tasko, ya shiga uku, ya shiga bala'i, domin tauraron kafirci ya faɗi.
Shine abin da baitin yake nufi a ma'anarsa. Kai, muna maraba, muna lale, barka, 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 barka. Wato yadda ƙasar Hausa take ɗauka cewa in mace ta haihu za a ji gidan barka. Barka ake cewa, wato Larabci ne, barakallahu ne. Za mu je gurin abin da aka haifa mu ce barakallah, Allah ya albarka. To sai ce mun tafi gidan barka. To shine Imam al-Busiri ya ce a nan, fahani an bihi li Aminatul Fadl. Lallai barka, muna murna ga Sayyida Amina kololuwan nan. Daga ta malam wacce ta kama manzan Allah, Allah ya saka Shekul Islam, yana cewa wa Fihiran, wa Fihiran wa Abdullahi summa Aqilatan atal qauma hadir ruh aina tashakhusi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Wa Fihiran wa Abdullahi thumma Aqilatan atal qauma hadir ruh aina tashakhusi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Yau ya ce ba zan manta ba sai na kawo Fihiru, wato ƙwarai, sannan mai hankalin nan wacce tafi duk mata hankali, Aƙila kenan. Yace sai da Amina mahaifiyar Sayyidul Wujudi ta fi kowace mace hankali.
Su'ul adabi a annabi, a Allah kai. In sahabbai suka yi hannu da annabi, sai ka ji Allah ya ce da Allah aka yi hannu. Wallahi kalmomin nan ba da Qur'ani ba ne, da tunin munafikai sun kore su da dabaru. Kullum da a ce a hadisi aka ga innal ladzina yubayi'unaka, wanda suka yi hannu da kai suka yi cappa, inna ma yubayi'una Allah, da Allah suka yi hannu suka yi cappa. Sai wani ce ai cappa ce, cappa ce. Sai Allah ya ce na san za a yi ku, za ku zo da irin wannan fitinar. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, ai cappa ce kaza kaza ta na san ku, yadullahi. Yanzu wannan yadullahi ne kawai ba ta wilin ma yadullahi, yadullahi. Masu ladabin ne da ce falala Allah, kudurar Allah, rahamar Allah, shi da bani ta yadullahi. Wa baya al-muqtara baya a rabbana. Haka mun ba da mai faɗa, mun baya al-muqtara baya a rabbana. To sanin rayuwar manzo Allah da sirarsa da ɗabi'arsa shine babban abu. To wannan kenan ya kawo maganar aikin maulidi, istinbadinsa ayan nan ta cikin suratu Hud, muna baka dukkan labaran annabawa irin abin da za mu tabbatar da zuciyarka. To ce mu ne da haƙƙo mu karanta sirar manzo Allah saboda mu ji duk inda rayuwa take, domin duk wani abu da za ka samu a rayuwar duniya annabi ake so ka kalla. To shine hikimar maulidi. Yace haƙiƙa Allah ya girmama manzon Allah tun daga zaɓin magabatansa, garinsa, littafinsa, addininsa, al'ummarsa, komai na annabi zaɓaɓɓe ne. Da ya girmama shi a cikin annabawa da manzanni da mala'iku. Ya ce wani abu na dauɗa jahiliya bai taɓa samun manzan Allah ba. Allah ya ba da labarin zuwan manzan Allah tun kafin annabin ya zo. Wannan ko matuƙa ce a wajen girmamawa. Allah ya ambaci manzan Allah a cikin littattafai samawiyye gabatattu. Annabawa sun yi cappa da manzan Allah tun a alamul asrar kenan, alamul wujud. Sannan dabbobi sun yi furici kamar da muka faɗa a cikin wancan littafi na Hamziya da kawariqul adati yayin da haihuwar manzan Allah ta zo. Kai wannan girmamawa ce. Sannan salatin da Allah ya wa manzan Allah da kuma da mala'iku suke yi da kuma mu'mine da aka ce su har zuwa ranar tashin alkiyama, wannan ita ce babbar girmamawa. Kiran sunan manzan Allah da yakana Allah yake yi, irin su ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. A cikin Alqur'ani babu ya Muhammadu, amma akwai ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya Dawudu, amma babu ya Muhammadu. Amma su sauran annabawan Allah ya kira su da ya ya, amma manzo Allah sai da ya ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyyu, ko ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir. Wannan Allah ne yake nuna mana fa wannan bawa mai girma ne a gurinsa. In muna son mu gama lafiya, mu girmama masa kayansa. Kan shi kira ko da wasu akwai kiran girmamawa, akwai kiran da gaji ba girmamawa a ciki. In ana kiran babba zuwa ake a durƙusa a ce ya akramakallahu, ko ya baba, ko ya sayyidi, ana magana ko. Amma idan ka ji Bahaushe ya kalli wani mutum yana tafiya ya ce kai ya ka, to yaro ne.
Ya ka ai ba kiran manya bane, ba girma. Yawa, ya ka ba kiran girma bane. To Allah ya girmama manzo Allah tare da sauran annabawa suna da girma a gurinsa. Bari mu ƙara wata nukuda kafin mu taƙaita Faidul Ahmadi. Yan uwa, in mun je maulidin gidan Malam Buhari, dan uwan ɗayan, inda dama Hassan da Hussein ne ko general Maulana Shehul Islam ya ce manzan Allah bawan Allah ne na hakika. Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi a girmama manzan Allah, ya sanar kuma ya koyar. Shi Allah ya koyar da haka. To me ya girmama manzan Allah? Bayan soyayya da yawan salati, Shehu Ibrahim ya ce to fa jama'a, ganin girman manzan Allah yana ba da alama ne zartar da umarnin annabi. Kada kai ta da Allah samu ga annabi, eh gaskiya ne, sai annabi, eh gaskiya ne, abin da ya ce ka yi kana yi. Duk abin da kake so, in dai son na gaskiya ne, kuma kana da damar yin umarnin ko son abin da wannan abin da kake so yake so kai masa, wallahi in dai son ka na gaskiya ne za ka yi. Soyayya dai ta ɗan adam a bisa ɗabi'a Allah ya gaya mana a ramma, zuyina linnasi, an ƙawata wa mutane, maza kenan anan. Zuyina linnasi, an ƙawata wa mutane, sai ce hubbu shahawati, in dai soyayya ce ta sha'awa, minan me number one, me number one? Minan nisa'i. Lambar farko a soyayya, in ji Allah ba, ba ji ni ba, mace. Wadda kaga dan yaro ya ce ni Allah ba sona da soyayya, a bai kai dai gurin bane. Ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 2, 3, ana wace ce mata kai na wallahi ba na so ba yi shekara 25, shekara 30, babu yana wallahi za a kai kuɗi ina fa. Zuyina linnasi hubbu shahawati. To wanda ko ya samu hubbu shahawati, ya samu wanda yake so din, kuma yana da abin da zai mata, tace my darling, a so min kaza, zai so ko bai so ba? Haka ba kama kuwa ai kana yi ko bayani ne aka a ai ba yi ba. To ashe kenan idan ka tabbata masoyin manzon Allah na gaske, to kar a ga da gangan kana saba umarnin annabi. Soyayya ka ta yi gabas, aikin ka kuma ya yi yamma. Shine nassin da yake faɗa a nan, yace wa zalika yattabi imtisalal awamir wa ijtinabin nawahi. Na ji larabcin da nisantar hanani. To yace da irin wannan tattaunawa za mu samu ƙarin soyayya a cikin lamarin manzon Allah, mu yi hidima a janabin annabi. To haka dai dinga tattaunawa, amma saboda yanayi na lokaci, a can yana cewa wannan abin da muka faɗa shine tafarkinmu, kamar yadda Allah ya ce ka gaya musu wannan shine tafarkina da nake kira zuwa ga Allah a bisa wayewa da ni da wanda ya bi ni. Shau ya ce mu nisanci duk abin da zai nisantar da mu daga sunnar manzan Allah. Shine wa nuhadhiru min kulli muhdathatin tumitu sunna. Mu nisanci duk wani fararren abin da zai kashe mana sunnar annabi. Mu ahlus sunnati ne. Daman shakal islami ya ce halid dini ghairi zikri wa sunnati allati anil mustafa har fadilka dawa'i. Babu abin da ake kira addini sai alqur'ani da sunnan manzon Allah. Kada wani zai ce ma ba hadisai ba sunna, shi ma ya kora ƙarami. Sai ka haɗa alqur'ani da umarnin manzon Allah. Amma idan mutum ya zo da formular cewa duk wani hadisi da ya kawo tauye darajar annabi ko ta da hayaniya a cikin mutane ko yake ƙaryata alƙur'ani, hadisi bai inganta ba ai. To dama ai mun san wannan tintini, mu ba wani baki a cikin usulubin wata da'awa. Wallahi baitin nan da Shehu Islamu da yace halid dini Ghairu zikiri. Shin akwai abin da ake kira addini ghairu zikiri in ba Alqur'ani ba? Kaga wannan wata formula ce wadda aka zo da ita yanzu, wanda za su ba su san abu ba zai sai kamar sabon abu ne. Tun kafin a yi ɗaran aka yi kwamɓi, tun kafin ka san wannan usulubin mun sani, kada mutane su gigita. Halid dinu ghairu zikiri, shin akwai addini in ba Alqur'ani ba? Babu. Wasunnatin lati anil Mustafa sahat, a ce banda wanda bata inganta ba. Sai ke ya sallame duniya ma. Wasunnatin lati anil Mustafa sahat, sai sunnar da ta inganta daga manzan Allah. Wani gurin yana cewa a baina suwa tauhidi wasunnatin lati anil Mustafa turwawa. Yanzu a ce da sunan tauhidi kai shirka tauhidi. A'a, a baina mu ma mun ki komai siwa tauhidi, mu ma tauhidin muke so. A baina siwa tauhidi wasunnatin lati anil Mustafa turwa wa an sabihi turwa. Allah ne ba a cikin abubuwan da ake faɗa. Wani ya ce ai tauhidi ba inda suke fara rai ba, a dalilin tauhidin suke makalewa su raina manzo Allah. Ta mun fi kusan tauhidi. Wani kuma in bayyana a'a sai ni ba na son hadisan duk da suke kaza, mun riga an riga ka wannan. Akwai can bayan ke ta annabi sak, annabi sak, ka gane ko yara ake kwakwasa a jefa su rani. Mu za ka ga annabi sak, mu za ka ga annabi sak. In dai ka samu mabi to jagoran mu kuma daman ya ce a yana su kallul hazara. Duk fa formula baba ke ɗauka sai a mata ɗaukar kwari masu ya ga kamar abu ne na gonar ka kawai, ba mai tamalo yana cewa ta gonar ka ba, ta gonar ka ce zai kun koyar lokacin da zai so maka kayan gonan mu ne. Ta a yana su khallul hazara wa qafu Muhammadan wa illa tarawni dar jidda bara'i.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
Me fasara wannan baiti? Ta yi a yana su, ya ku mutanen duniya ku zo ku ji, khallul hazala, ku bar wargi da kakaki, wa qafu Muhammadan, ku zo ku bi manzan Allah. Kaga kaman annabi sakke na a ciki. Kamar wani ya faɗa an ga riga ka wa qafu Muhammadan, ku bi manzan Allah, wa illa tarawni dahar jidda ba, in ba haka ba har abada na yi baran baran da kun bara ku ba annabi ba. Shehu bai ce ka bi shi ba, sai ka ba annabi. Kuma mun ya ce a saki shehu kai kama annabi. To wani ma shehu ya gaya mana haka. In kuma wani ya yarda da magana ka, to ai kai ne tsanin sa kai ma. To mu kuma zai ɗauki namu. Duk wanda ya yarda da wa'azinka ka saki kowa ka kama annabi, waye gaya ma malam wane ne? To mu ma namu shehin ai ya gaya mana, sai mu saki namu mu kama naka, bayan ba mu ga albarkar nakan ba, ba mu ga ƙarshen nakan ba. Jiya wace muka sha? Ka san kafirai da suka tashi zuwa gurin Abi Talib, ai sun zo da Ammar bin Walidi da suka ce annabi ya gallabe su. Suka zo gurin Abi Talib suka ce, Abu Talib, dan dan wannan naka ya sa mu a gaba, ya ce mu bauta Allah, a ja'al alihata ilahan wahida, ya za a yi alloli 360 a ce a bar su a kama guda ɗaya? Allah mai alif da lallan haƙuri shine guda ɗaya. Wasu suna ganin yanzu a saki gunki 360, abinda 360 ma ana neman buƙata, buƙata ta ki samuwa, ya kuma a ce ɗaya. Wannan kiyasi ne fasidi. Sai suka zo da Ammar bin Walid, cewa suka ce da Abi Talib, karɓi wannan namu, gashi kyakkyawa jan balarabe, wai irin ba irin annabi. Amma sun gaya Abi Talib za su yi masa wayo, wai ya karɓi Ammar bin Walidi ya ba su Muhammadu Rasulullahi, su su je wai su kaddamar da annabi sharri. Wallahi ya su muka minan nas inna kafainaka fa sai ka fika Rasulullah. Abi Talib ya kasa ce ta lalle kore na ma hankali. Abi Talib kenan.
Ya ce in ba ku ɗana, ɗan ɗan uwansa kenan, sai da lujudi, ku je ku raba shi da duniya, ni kuma ku ban ɗanku in ciyar da shi, shayar da shi, tufatar da shi. Ɗanku ne ba? Ai wannan kiyasi ne wasu ne. To wai yanzu idan aka kaddamar kaddara in wannan ya tafi lahira misali, shi kuma wannan daga nan ya ce ya gudu, dawo da yasi. To Abi Talib sai ya dage. Shi sa Abi Talib mu muna da ƙaunin da yake cewa Abi Talib bai bar duniya ba sai da ya yi la ilaha illallah. Abi Talib, in ka duba Ɗaibatul Gara a sharhi, Abbasu ya ce ya ji kalmar shahadar Abi Talib saboda ya kyautata wa manzan Allah. Amin. Saboda ka yan uwa, Allah ƙara mana ƙauna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ya ce mu nisanci duk wata bid'a da za ta kashe mana sunna ta manzan Allah, mu yi umarni, mu yi hani, mu yi imani da Allah. Kuma ga saƙon ƙarshe a yau a wannan huɗu, ba saƙon ƙarshe a rayuwar Allah da a ta ya ta malam eh ka ce ka mutum zai ce mutu da yanzu. Eh, in aka ce an jinkiri a ya ƙara aikin alheri. Shehu ya ce a nan, ya ce wani ƙuribu anil jahilina, ya ce sai kuma mun yi haƙuri da jahilai. In dai za a yi kira a Allah da manzan Allah, to sai fa ka game da jahilai. Annabi Musa ma lokacin da Bani Isra'ila suka kashe wani mutum don su gaje dukiyarsa, don zana shi gado, da suka kashe wannan mutum, akan haka ma aka ambaci suratul Baqarati, madaniyatu wa haya 285 aya. Ko ba aka take bayan Musulman suratul Baqara aka ce? Ai ka kalli tafsiri, dalilin Baqara din ai saniya ce ko? To ai wasu mutane ne suka kashe wani mutum saboda kada ya gaji, saboda su gaji abin da yake so ya gada. Kuma bayan ya mutu suka rasa waye ya kisan waye, aka rasa yadda za su, aka tafi gurin annabin Allah, Annabi Musa. Kaga ce kai kake zance da Allah, ka je ka tambayi Allah ya ra'ayi, muna so wannan a raya mana shi, ya faɗi shaidar waye kashe shi. Annabi Musa ya gaya Allah, Allah sun tambaye ni, ya ce to sai Allah ya ce ka je ka ce sai an saniya. Inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Allah ya ce ku yanka saniya. Qalu atattakhiduna huzwa? Kaga jawaba Musa, mata ce wara a raya, kuma ka ce mu za ta kashe wani abun kuma.
Zahiri ba su da alaƙa.
A zahiri ba su da alaƙa zuwa ganin su. Inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara. Qalu atattakhizuna huzwan? Suka ce a wannan dai ko dai ba a kake mana. Qala a'udhu billahi ana kuna minal jahilina. Kaga aka da magogor mai take da jahilai yake magana. A ƙarshe wanda suka ce ma launuha la dalulun tusir al-ardh wa la tusir al musallamatan la shay'a biha. Qalu al-ana jita biha fazabu fazabuha wa ma kanu yafalu wa qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma wa qul nadribuhu bi ba'd kadhalika illahu al-maut. Haka Allah ya kama maganar da kyar da jikin goshi suka yanka ta. To jahilai, duk wanda ya riki gaskiya, in dai gaskiya ta canku ita aka kama, to sai ka yi haƙuri da jahilai, sai ka yi haƙuri da jahilai. Shine shi ya ce mu yi haƙuri da jahilai, mu zama kula ne mai kunnan can mu zama kurma. Ka san ko aure mutum ya yi sa ce to sai ka ji ka ƙi ji, ka ji haka ake gaya mutum. Duk wanda aka yi ɗaurin aure ya san wannan huɗu ba. To ana ba sai haƙuri, yanzu ka girma, sai ka ji ka ƙi ji, sai ka gani ka ƙi gani. Kuma wannan huɗu ba ko wanda ma ya auren ba wasu ya gaya ma shi bai ba. To ana ba sai haƙuri, ba sai haƙuri, shi bai ba, bai san farilla da sunna da musabi na bakan ledan nan ba.
Bai san safiya taliya sun shinkafa su duk bai sani ba, za ki yi haƙuri. Eh? Allah za ka wani malam ya ce ai ka san su shi mutum kala uku ne: akwai kawo kowa, akwai daidai kake da kowa, akwai banza a banza ba kowa ba. Kafi kowa shine saurayin da bai aure ba. Kawai yana ganin magidanta dai suna kawo cewa ne da sauran abubuwa, amma mace ce kaza sai ka je miji ya ce ki yi haƙuri, yana can kan benci na kaji wani mace sai ke ba haƙuri, ni da ai ma haka, ni ne mun haka, ai ni ne kaza da ma'ana sai masa kawo kowa saboda bai san ma gida ba, ba abin da ya sani. Akwai kuma daidai kake da kowa, wanda an ɗaura ya shiga daga ciki ana gurza shi da bakan ledan nan, ya je ya dako, ya haƙan ƙasa, ya ɗau bulo, ya tura ruwa, ya faskare, ya zauna a kaza, a zage shi ma izaga, ya kai kutufu, a kai kutufu, amma ya karɓo kuɗin ya zo ya ce a karɓa da haƙuri. Kai in ban da lamarin sirrin aure, wa ne haka? Ka nemo abu da wahala da zubin goshi, amma da za a fita kasuwa kuma kwano Allah ga ana hada da kaji ya hada da kuɗi ya da to wannan da ya riƙe din ake gwagwagwa da shi bai saki ba, shine daidai da kowa. In ka ce masa sannu ya yi daidai, don yana daidai da kowa, ya san wahalar gida. Ko kuma ka gaza kowa, wancan da ya fi kowa din ne yana ba za a yi masa haka ba, da ya aura sai ya kasa haƙurin. Allah sa a gidan haya yake misali, da ya kasa haƙuri sai ya sake ta, shi kenan aka ce to kuma kai a gidan nan gidan haya ne matan aure, ko ma shago. Yanzu wankin cokali ma ya ishe shi, kaga ya gaza kowa kenan. To saboda haka wanda ya jahilci abu yayin da yake ma hauka, sai ka yi haƙuri, sai ka ji ka ƙi ji, sai ka gani ka ƙi gani. Jama'a, bari mu karanci nassin ku ji shi. Yace wa nata sama ma an taqawwilatul mutaqawwilina, mu biris daga ƙagen masu ƙage. Yanzu mu 'yan ɗariƙa da muke istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, karatun qur'ani, salatin annabi, yabo, hidima, harka na ta maulidi, babu ƙagen da ba a yi. Ƙage kala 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 kala, shehu ake bautawa, kaza kaza kaza. Shi za a iya samun jahilai makiya da tu Yahudawa suka yi sponsorin ɗinsu, suka danno su cikin jama'a, kuma cikin jama'ar ko ina akwai ire-iren wannan ɓata garin. To amma sai ka duba majoratin waɗanda suke malamai haka suke. Zai ce irin wannan ƙage sai mun yi haƙuri, mu ɗauki haƙuri a bisa cutarwar halitta. A yi ma ke laifin da baka ji ba baka gani ba. Allah ya raba mu da laifin da baka ji ba baka gani ba. Allah ya raba mu da laifin da baka ji ba baka gani ba. Allah ya raba mu da masu ƙage. Malam Zubairu, laifin da baka ji ba baka gani ba. Malam Aminu Kano ya kawo kisa akan wannan. Ai kayatu. Ya ce sai kawo tashbihi da dabbobin daji. Abin da ya sa muke kawo irin wannan, Allah saka shi man Tijani. Daga kawo irin wannan. To a littafin Malam Aminu Kano a cikin hikayoyi, wai namun daji ne suna gaban zaki. Akwai buri, akwai kura, akwai dila. Kullum za a tashi daga majalisa sai dila ya ce a yi addu'a, Allah ya raba mu da laifin da baka ji ba baka gani ba. Kawai sai buri ya ce dalla gafara ce addu'a ni tafiya ta ban. Kullum za a tashi dila sai ya ce a yi addu'a, Allah ya raba mu da laifin da baka ji ba gani ba. Sai buri ce ba za a yi ba, shi ba zai addu'a ba. To da yake dila ya fi shi wayo, kawai wata rana sai je samo nakiya mai zaƙi, sai kawo zaki, ya kwantara ya ji zaƙi, ce kai a ina ka samu? Ya ce ai ranka da ya kashin buri ne wannan. Ya ce ah, haka buri yake wannan? Ka ce ai ranka da haka buri yake kashi. A haɗa rigima. Ka gane ko? Malami ne kai mai kawo mai kaya. Sai zaki ce ya kamo buri, aka kamo shi. Zaki ce to kai dila ka mun wani abu mai zaƙi mai daɗi, an ce kashin ka ne, to yi mu gani. Ya ce ranka daɗe ba na ce kaga ka yi kashi a nan.
Biri zai kashi ya ɗoyi, ya ce ba irin wannan ba. Sai ce wala irin wannan na iya. Sai dala ya ce a bai da kowa ne. Ya ce irin wancan mai zaƙin sai an daka an timurmuta aka yi masa mugun duka, kuma kashi ne mai ke da aka sake shi. Duk sanda aka dawo majalisa, kowa ya addu'a ba za a tashi, sai ta a yi addu'a Allah ya raba mu da sharrin da muka a yi addu'a Allah ya raba mu da sharrin da baka ji ba gani ba. Ya yadda to irin wannan ce suna mu sai ce waɗanda suke mana sharri ba mu je mu gani ba, Allah ya raba mu da sharri. An baka taɓa yin wannan ba ko? To ai Hausa ce. Eh, wani ta'ammala izayatul khalqi, ya ce fa inna man taqawwala fi kullina, shine ƙarshe. Yace wanda duk ya mana kage gaba ɗayan mu, ya mana kazafi, ya mana shari kamar yadda ake a yanzu ko a wani ɓangaren mu, sai ce bayan haƙuri, to in aka ce muna yin kaza na laifi ba faɗa rami ba, sai mu duba muna yin wannan laifin. Idan muna yin wannan laifin, idan makiyi a ganin sa shi makiyin mu ne, yana observation ɗinmu, yana monitoring ɗinmu, yana sa ido, yana bin ƙwaƙwafi, sai ya gano laifukan mu ko mu gane muna da laifin har ga Allah, to ai mu Allah ya saka masa ma da alheri, ya zama ya gyara mu, sai mu zo mu gyara. Idan kuma abin da ya mana ƙage, irin ƙagen da aka yi Tijjaniya wasu shekarun baya cewa ai duk yan kabari ko yan Tijjaniya in muridi ya aure sai ya je ya kai wa shehinsa ya cire mata gashin munkiranci wa ya jima'i da ita. Haka ba ke ta wannan ƙarya. Don ga su dai ɗan zawiya ga sanan da ni wasu ko kallon fuskar su ma ba mu san su ba. To shi ya ce to wannan kuma tunda Allah ya san ƙage ake mana, to ilimin Allah ai ya isar mana, sanin da Allah ya yi, mu bari Allah ya saka mana. A ƙa'ida ta ɗan adam, idan an zalunce ka kace dole da kanka za ka rama, to ka faɗi. Da za ka bar Allah sai ya rama ma. Ita ce sunnar Allah. Ya ce to Allah zai saka mana in an mana ƙazafi. In kuma aka ce muna kaza, in muna yin, ka kalli adalci na shagar Islam, saboda za a samu waɗanda sun fake da ɗariƙar, sun fake da kaza, ƙarya suke, damfara suke, cutan mutane suke. Ai duk mun san ire-iren su. Wasu da sunan ɗariƙa ai ƙarya, da sunan faira ai ƙarya, ai saɓo. To wannan kwa daman Allah bawa ya saba Allah. To in muna laifi, aka ce mun yi laifi, sai mu duba mu gani, amma ba ta asubanci ba. Kaji abin da ya zo daga cikin wani ba a wani karatu na gaba za mu ci gaba. An gane yayi ko? Yawa, to gashi kuma lokacin ma tashi yayi. A wallahi lokacin tashi yayi. Eh, amma dai hasken sayyidul wujud Allah ya je shi a zuwan Annabi Adamu, kuma ya umarci mala'iku su yi gaisuwa ga Annabi Adamu. Suka tsaya bayan Annabi Adamu sau sau suna kallon hasken manzo Allah. Annabi Adamu ya ce waɗannan mala'iku fa, Allah ya ce ai suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu wanda zan fadda shi daga tsuwanka, shine annabin ƙarshen zamani. Annabi Adamu ya roƙi alfarma a ciro wannan haske na manzo Allah a dawo da shi goshinsa. Aka ciro hasken manzon Allah aka sa goshin Annabi Adamu. Annabi Adamu ya sake roƙon alfarma a ciro wannan haske a sa inda zai dinga ganin hasken shi kansa. Aka ce aka sa shi a ɗan yatsa a sababa. Ragowar hasaken kuma aka sa a ragowar ‘yan yatsu hasken Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu. Haka dai Allah ya dinga kare hasken manzon Allah har hasken ya dinga ƙirƙira a goshin Sayyidi Abdullahi. Mahaifin manzon Allah Sayyidi Abdullahi ya yi bacci a kwazazzaban Makka a kusa da harami, sai mafarki ya ga sarƙoƙi guda huɗu, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta tunkare da sama, ɗaya ta zama koriyar bishiya mai ganye lib-lib, amma ahalin sama da ƙasa suna jin inuwa da wannan ganyen bishiya. Da ya tambayi masu fasarar barki suka ce kai za ka haifa annabin ƙarshen zamani. Lokacin da Allah ya kaddara mahaifin manzon Allah zai yi aure, bayan kwada mataye, Kyawawa, san kowa ɗin wanda ya rasa, masu dukiya, hatta wata ba Yahudiya ta san Attaura ciki da bai, ta ga hasken manzo Allah a jikin Sayyidi Abdullah. Saboda su Yahudawa, saboda ƙwarewarsu a cikin Attaura, hakkai sun sani, hakkai daga cikin al'umma manzo Allah sun san ka, sun san manzan Allah, sun san sahabbansa, sun san addinin manzan Allah, sun san inda za a haife, sun san inda zai hijira. Ai shi sai Yahudawan suka je suka tare a Madina, Yahudawan Banu Qurayza da Banu Nadir da Banu Qainuqa. Ai sani suka yi, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Saboda haka wannan bai Yahudiya ta ce da mahaifin manzo Allah ya lalata da ita, ta ce a'a, ya ce a'a, ai halal ba ta zo ba, zan ci gaba da neman ta. Ya kike nema da wannan al'amari? To ana na kwana tashi, mahaifin manzo Allah ya ce ya ga mahaifiyarsa a nema masa matar aure. Aka yi bincike cikin 'ya'yan Larabawa da dangin Ƙuraishawa, babu wadda aka samu sai da Amina, amintacciyar Allah kenan. Allah ya amince mana. Ka ji ma sunan sai da Amina kenan, Allah ya amince mana. To sunan mahaifin annabi kenan. Allah yana ganin mutsiyata maƙiya annabi da za su taɓa janabi ne sayyidul wujud. Allah ya ce sunan mahaifiyarsa Aminci, amintacciyar Allah sunanta. Ba yanda mutum zai yi, yanda yake amintaccen Allah haka mahaifiyarsa take amintacciyar Allah, yanda yake bawan Allah haka mahaifinsa yake bawan Allah. Yanzu ban da ma rufe basira, a ce sunan mahaifin manzo Allah Abdullahi, to wani Allahu, wani Allahu, Allahu da ɗaya ne. To sunan mahaifinsa Abdullahi. Na ce kaga lokacin ko manzo Allah bai fa bayyana ba, amma sunan mahaifinsa Abdullahi, bawan Allahu, shi bawan Allahu ne. Aka yi wannan aure a watan Rajab, kuma aka ɗau cikin manzon Allah a daren Juma'a. Sai da Amina ta ga abubuwa da yawa, alamomin ɗaukan ciki irin su waccan wutar Farisa, ƙoramar Sawata, katankun Kisra, da zuwan annabawan manzanni, kowanne izo ya gaisuwa gaban sai da Amina. A irin watanni wani lokaci ta ji ba ta jin nauyin komai, ba ta yi nuna tana jin laulayi ba, irin abin da mata suke ji, zama da kyar, tashi da dabara, duk ba ta ji wannan ba. Ta ga wani mutum a waƙiya ya ce in ta haife shi ta ce tana ta nemi Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hassada, sannan ta sa masa suna Muhammadu. Shi annabi Muhammadu an gaya sai da Amina sunan ɗanta Muhammadu. Ko da dai Abdulmutallib lokacin da aka haifi manzan Allah, shi ma yana zuwa aka ce me aka haifa, aka ce namiji, ce to sunansa Muhammadu. Aka ce da Abdulmutallib, ka sa masa suna Muhammadu a cikin kakanninka kaf, tun daga Annabi Ibrahim har ya zuwa Kusayyu, har ya zuwa wancan Hashimu mahaifinka, babu Muhammadu. Me yasa haka? Sai ke so nake farko da ƙarshe su dinga gode masa. Ahalan biyomi sunni Muhammadan khairasmi ramzan li ma'anar ismi min jaddihi, ka gani, min jaddihi liyanjali bihamdil awwalina lahu wal akhirina fa kana da yaqina min al-karim al-muqaddari. Ko ita ma sai da Amina an gaya mata cikin waƙi'a ta sa suna Muhammadu. A shekarar da aka ɗau cikin sayyidina Rasulullahi, aka dinga haihuwar maza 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 rakiya, saboda ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Larabawan Ƙuraishawa suna cikin yunwa da fari da tsada, sai ga bishiyoyi na dabinai da sauran 'ya'yan itatuwa da amfanin gona sun ɗauko, sun samu arziki wata-wata, sun yi wata-wata, arziki baja-baja, suka sa wa shekarar albarka. Ya kamata ɗan adam ya gane a lokaci kaza ya samu albarka, ya gode wa Allah. Wani kuru ala Allah. Haka sai da Amina lokacin da naƙudar ta zo ita kare a cikin gida, haka mata abin sha ta sha, haske maɗaukaki ya suka gare ta.
Tsuntsaye suka zo suke lulluɓe ɗakinta. Ta ga wasu mazaje masu kama da kamar su, mala'iku ne, suke tashakkuli da Larabawa kyawawa. Sai ta ga wasu mata sun zo sun kewaye ta, sun zura mata ido. Sai da Amina ta ce, "A'a, to ku daga ina kuka san da ni?" Ɗaya ta ce, "Kakki damu, ni ce Asiya, wannan mumina ta zamanin Fir'auna." Ita fa dalilin muminancinta hidima ta yi wa annabin Musa, ba haihuwarsa ta yi ba. Ya kamata mu sake dawo da wani karatu. Asiya, rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi zalimina. Sannan wa Maryam ibnat Imran allati ahsana farjaha. To su biyun duk sun zo gaban sai da Amina. Ita waccan da mun san ta haifa Annabi Isa, ita ko wannan dalilin hidimar da ta yi wa Annabi Musa ne. Dalilin wannan hidima ta yi wa Annabi Musa, domin ta ce qurratu ainun li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu ne, ba haihuwa ta ba haihuwa ta ce nattakhizahu, mai ke shi ɗan gida. Allah ya ce aiko su kin shiga aljanna tun da kin kula da Annabi Musa na, sai kin shiga aljanna.
La ilaha illallah.
Ke kuma tun da kin haifa Annabi Isa, sai kin shiga aljanna. Yanzu dan mara mutunci ba shi da hankali wanda ta zo mana da sayyidul wujudi sai ke tana wani waje. Wancan da hidima ta yi, hidima ba ta yi. To su suka rubuta raman lala ya ce wannan kwarago hurul ini ne, hurul in matan aljanna. Inda ba dan Qur'ani ba, ka san ma hurun maqsuratun fil khiyam? Ai ba san su ba. Saboda haka sai da Amina ta kana guda ta kama ta, sai ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku miƙe akan daga digan ku dan girmamawa ga wanda halittan Allah kar suke girmama ki, sai na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu ya man ahbahu Allah wajtaba.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من اصطفاه مولاه لنفسه في سابق الأزل ونباه.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المبرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المؤيد المنصور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريح المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السري المجيد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناس كل عابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحميد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضي.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكفيل.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم رسول الدليل.
الله عليك وعلى آلك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصر الصالح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك.
سيدي يا رسول الله أنت الكاس والراح.
صلى الله عليك وعلى آلك.
سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح.
صلى الله عليك وعلى آلك.
سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاح.
صلى الله عليك وعلى آلك.
سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى
سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاة.
صلى الله عليك وعلى
سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والرباح.
صلى الله عليك وعلى آلك.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجناح.
صلى الله عليك وعلى آلك.
سيدي يا رسول الله أنت العز والعناية.
صلى الله عليك وعلى آلك.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا رسول الله وأنت السمع والبصر.
الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا رسول الله وأنت اللمعة والنظر.
صلى الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الجولان والفكر.
صلى الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الهجوم والسهر.
صلى الله عليك وعلى
المدد المدد يا رسول الله فأنت الزاد والسفر.
الله عليك وعلى
المدد المدد يا رسول الله فأنت الفتح والظفر.
صلى الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحديث والخبر.
صلى الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السند والأثر.
صلى الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الخصب والمطر.
صلى الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الغنيمة والوتر.
صلى الله عليك وعلى آلك.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والعلاج.
صلى الله عليك وعلى آلك.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيعة والمزاج.
صلى الله عليك وعلى آلك.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الضوء والسراج.
صلى الله عليك وعلى آلك.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطريق والمنهاج.
صلى الله عليك وعلى آلك.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت السلم إلى مراكية الصديقية العظمى والمعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت طراز حلة النبوة والرسالة والديباج.
صلى الله عليك وعلى آلك.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت رحمة القوي والضعيف والوضيع والشريف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله وقد وصلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ آمالنا ويجيب سؤالنا ويكفينا ما أهمنا من أزمات الضيق والحرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله وقد وصلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويختم لنا بخاتمة السعادة ويدقنا وأهلنا وإخواننا وأحبتنا من نار العذاب وزفيرها الشديد الحر والوحي.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد وصلنا بجاهك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويبوئنا من أهل الفراديس منزلة عالية الرتب والدرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 Domin da aka sani wuri ne na mawkifi na istijaba. Karanci kisan sayyidul wujudi kadai ambaton manzon Allah rahama ce. Alilu dajil abdi fika safa'u Wa zikrika min da'il qulubi shifa'u, wa zikrika ya khairal anami ganimatun, wa lil murtajil ulya sanan wa sana'u. Mun karanci Isra'il manzo Allah. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah da ƙaunar ahli baitu Rasulullah da sahabbai da ummahatul mu'minina. Allah ya tsare bakin mu, Allah ya tsare jin mu, Allah ya tsare ganin mu, Allah ya mana sutura da'ima. Allah ya saka shi namu da alhairi, ya ji kansu ya gafarta musu. Iyayenmu, Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Duk waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin rayuwar mu, Allah ya saka musu da alhairi. Wannan mai gida Alhaji Muhammadu Arabi Saleh, Allah ya ƙara masa albarka da mu gaba ɗaya. Allah ya ƙara zai asa albarka, Allah ya ƙara fatayi cikin nemansa da neman mu gaba ɗaya. Matasa 'yan zawuya da 'yan makaranta da masoya wanda suke cika wurin nan ba don mun isa ba, mutanen wannan nahiya, Allah ya saka muku da alhairi. Allah ya ƙara mana albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya raba mu daga dukkanin sharrin masu sharri da gulman masu gulma da munafincin masu munafinci da kudi da masu tsugudidi da kutun gwila 'yan kutun gwila da makircin makirai. Allah ya isar mana. Allah ya mana arziki da wamamme. Allah ya mana albarka alfarman manzo Allah. Duk wanda ya zo wannan guri da buƙata ta alhairi, Allah ya biya mana. Allah, mun yi tawassuli da manzo Allah. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Jihohi makota da suke fama da tashin hankali wajen sata da kora da ƙone gidaje da matsaloli, Allah ya ɗauke mana wannan abu. Sace-sace na 'yan daba da makamantan wannan, Allah ya kawar.